Wani mai suna Abdulsalam ya nemi gafarar Dr. Ahmad Gumi. Tun da fari dai Dr. Ahmad Gumi ne ya rubuta a shafinsa na Facebook cewa hanya mafi dacewa da ya kamata a bi wajen zaɓen 'yan takara shine a kira dukkan 'yan takara a haɗa su waje guda, sa'annan a kira kowannensu ɗaya bayan ɗaya a keɓe shi ya faɗi sunan wanda yake ganin ko da shi bai samu nasara ba za a iya naɗa shi a matsayin shugaba. Wanda ya sami ƙuri'a mafi rinjaye ko da da ƙuri'a ɗaya ce shine haƙiƙanin shugaba, kuma shine zai nemi cikakken haɗin kan sauran 'yan takara. To da zarar musulmi sun sauka daga tsarin shura, to shi kenan sun rusa ƙimar shugabanci. Hakan kuma shi ke janyo karyewar kowace al'umma a wannan duniya. Kuma sai mun dawo kan tafarkin addininmu sannan za mu ci gaba da zama lafiya. Daga ƙarshe malam ya jawo aya a cikin Alƙur'ani mai girma cewa wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sannan ya rufe zancensa da faɗin Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Abdulsalam Sa'id Hussein wani bawan Allah ne da ke cikin mabiya shafin Dr. Ahmad Gumi, kuma buɗan bakin Abdulsalam ke da wuya sai ya rubuta cewa abin da Sheikh yake faɗi gaskiya ne, kuma haka ake zaɓen shugaba na gari. Allah ya taimake mu. Amma a shekarun baya na yi wa Sheikh laifi na faɗin munanan maganganu marasa dacewa a kansa saboda shugaban ƙasa Buhari. Daga baya na fahimci cewa na yi kuskure, a don haka nake roƙon malam ya yafe min, in ji Abdulsalam. Na yafe maka tare da dukkan waɗanda suka zage ni a baya saboda na bayyana fahimtata. Mu ma Allah ya yafe mana baki ɗaya, amin. Amsar Dr. Ahmad Gumi kenan ga Abdulsalam.